Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a filin Idon Mikiya na gidan talabijin na Farin Wata. Idon Mikiya fili ne da 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai, a wasu lokutan kuma da masana kan wasu fannonin, kan haɗu domin yin sharhi ko bita kan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya. Idon Mikiya dai shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ƙara ilmantar da masu kallo akan muhimman labaran da suke ji, ko dai a rediyo ko a talabijin ko kuma a jaridu. A zauren namu na yau, wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, akwai Malam Nasiru Zaharaddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa a Najeriya, da kuma Ben Shamen, wanda darakta ne a gidan rediyon Muryar Najeriya. Akwai kuma Malam Ibrahim Modibbo, ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Batutuwan da za mu duba a yau sun shafi sha'anin tsaro ne ko kuma rashin tsaro da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a Najeriya, wanda a kullum aka waye gari sai ka samu labarin cewa an kashe mutane kaza a wuri kaza, an sace mutane kaza a wuri kaza. Yanzu haka magana da ake yi, ana ci gaba da tsare ɗaruruwan 'yan makaranta da aka sata a jihohin Niger da Yawuri da Kebbi, har ma kuma kar a manta da 'yan matan Chibok da aka sace daga jihar Borno, wanda ake danganta ko kuma ƙungiyar Boko Haram ta yi ikirarin cewa ita ce ta yi. Malam Nasiru Zaharuddin, na ga ana ta dai muharori kwanan nan, kowa na bayyana ra'ayin shi abubuwan da ya kamata a yi. Ana cewa gwamnatin tarayya ta gaza, wasu na cewa ba gazawa ta yi ba, ba ita kaɗai za ta iya wannan aiki ba na tabbatar da tsaro, dole sai al'ummomi da sarakunan gargajiya da sauransu su ma sun kawo ɗauki, a kowa ya nuna da gaske yake yi, kar a bar wa gwamnatin tarayya. A babbar sallah, bikin babbar sallah da aka yi kwanaki da suka wuce, mai martaba Sarkin Muri Alhaji Abbas Tafida, a jawabin shi na saƙon da ya na bikin sallah, ya bayyana takaici matuƙa a game da yadda rashin tsaro ke ƙara taɓarɓarewa, har ma musamman a masarautar shi, inda kuma ya yi jakunan 'yan ƙabilar Fulani da shugabanninsu da cewa ko dai su daina kai hare-haren da suke kaiwa da jawo fitina a wannan yanki, ko kuma kusan su bar yankin. To, wasu na ganin ya jajirce da ya fito ya yi wannan magana, ya dubi su waɗannan shugabannin Fulani wanda su ne aka fi zargi da wato irin wannan hare-hare da sace-sace da ta'addanci a yankunan karkara. Wasu kuma suna ganin ya dai faɗa ne saboda shi a matsayin shi na basaraken gargajiya ba shi da wato madafin iko kamar hukuma da zai iya aiwatarwa ko ya sa ko a hana, tunda ba iko da sojoji da 'yan sanda da sauransu. Me ka fahimta daga wannan shi jawabi na Sarkin Muri da kuma maganar da ake ta yi shine wace irin rawa ce sarakunan gargajiya za su iya taka, suna taka wata rawa da ta gamsar yanzu ko kuwa?
To, wato abin da ya yi daidai, ya yi daidai saboda an taɓa irin wannan a Kano lokacin da 'yan Boko Haram suka farma Kano, suka yi ƙoƙarin ƙwace Kano. Sarkin Kano ya fito ya kira mutane cewa kowa ya fita, da mafarauta da 'yan tauri da duk wanda ya san a shirye yake. To kuma haka aka yi, aka yi maganin al'amarin. Saboda haka duk da ba su da 'yan
Duk da yake tsarin mulki bai ba shi ikon ya haka ba.
Duk da tsarin mulki ba shi ikon haka ba, amma an ce necessity is the mother of invention. Shi Bature ya faɗi wannan, cewa idan aka takura maka to ba fa abin da ba za ka yi ba domin ka kwaci kanka. Kuma an kai wannan gabar yanzu. To amma wani abu da yake ba da mamaki shine su sarakunan ɓangaren arewa sun taso suna ƙoƙarin lalle duk wani ɗan ta'adda da yake cikin mutane a lalubo shi, a ƙwaƙulo shi, a miƙa shi ga hukuma. To sai ga kuma wasu ɓangare na ƙasar nan, ɓangaren Yaraba da ɓangaren Ibo, su kuma an sami 'yan ta'adda a cikinsu, amma sun tashi tsaye ka'in da na'in sai sun kare waɗannan 'yan ta'addar da suke ta'addanci. To kaga a nan tilas sarakunan gargajiya a fara ja musu kunne, kamar yadda muka ga an yi a jihar Katsina, inda aka sallami ko aka dakatar da shi hakimi. Haka a jihar Zamfara an dakatar da wasu sarakuna. Wannan ya nuna cewa akwai in sarakuna suka tashi tsaye suna so su yi wani abu, duk da ba su da 'yan sanda, ba su da soja, amma suna da al'ummominsu, kuma al'ummominsu har yau suna jin magana wasu daga cikin sarakunan nan. Ita ce wata hanya ita ma da za a iya bi banda hanyar gwamnati ta tarayya da ta jiha. To kaga gwamnonin nan tilas su zo su haɗu su tabbatar wa wa kansu faɗa.
Kuma su tabbatar da cewa waɗannan sarakuna na waɗannan yankuna da suke kare 'yan ta'adda ba su ci gaba da kare 'yan ta'adda ba, domin in su ci gaba da kare 'yan ta'adda, to ba fa za a taɓa samun hanyar da za a warware wannan matsala ta ta'addanci da ta'addabi wannan ƙasa tamu ta Najeriya ba.
To, Ben Shamen, na san kai a matsayin kan ɗan jihar Kaduna, kuma wanda ya fito daga yanki na kudancin jihar Kaduna, wanda an haife ka, ka tashi ka ga al'ummomi, ƙabilu daban-daban suna zaune da juna, har da Fulani. Ana ganin Bafulatani mutum ne mai kama kai da sauransu. Yanzu yau an zo an waye gari sarakuna da al'ummomin da suke zaune da su ba su yarda da su ba. Wasu ma na cewa a su kansu yanzu ba su yarda da juna ba, saboda su suka fara ma, wato wasu bara gurbi a cikin Fulani su suka fara haddasa wannan fitinar kai wa junansu hari da sauransu. Shin kai me fahimtar ka game da wannan al'amari?
Na diya, bari na fara da na shi mai martaba Emir na Muri, Abbas Tafida. Shi sakosa ya ce duk Fulani, ya ce Fulani da ke daji, Bororo da ke daji, gaskiya ya bar daji ya koma inda zai yi mu'amala da mutane. Ba wai sai a ji ana ta kakama mutane a yi fyaɗe ko kuma a yi zina da su, a yi wane ne wane, su bar dazukan nan su koma birane ko kuma inda za a yi da su. To a sai ko ya shiga shafi ɗaya da gwamnansa shi Darius, ya shiga shafi ɗaya da Ortom da su gwamna na Oyo da Ogun State, inda aka ce duk wanda ke a cikin daji kuma da dare mutane su fita. Shi yasa ya ce wayannan abubuwa ba daidai ba ne. To in an zo jihar ta Kaduna, gaskiya a ganina kuskure da zan in ce shi El Rufai ya yi, shi da ya zo ma ya rarrage su hakimai, ya ciccire wasu, ya ce kowa da ya koma.
Amma an ce sun maku yawa ne idan
Ai yawa ya zo ya same su, ba wai ma sun ci hanci ko sun yi wane ne ba, a'a, amma suna aikin su.
yawan sarakunan gargajiya.
Ni a gani na lokacin nan ne da za a ce gaskiya hakimai nan suna nan su tamaka El Rufai wajen identifying su waye masu bata gari, don duk wanda ya shiga an ce bako ne, akan sani su taimaka. Amma in an tashi aka ce a an da su saniya ware, ba a yi da su, ba a yi wane, shi yasa zaka ga kana gani akwai matsaloli nan. Zaka ga akwai abubuwa da za a ce sarki ya zauna da mutane sa a ce kai wayannan abubuwa ya kamata ga mafita ko kuma ina mafita, mutane su ce gashi nan. Kuma gaskiya ne, ni ɗin nan da na sani a gidanmu, gidan na babana, Fulani sun zauna a gidan babanmu sosai da sosai, ko kuma irin kawu kawu ɗin nan zaka ga Fulani an rarraba su a gidajenmu, suna nan har yanzu haka. In ka zo, ko da shike yanzu sun tashi, amma mun san su, mun sadu, kowa ya tuna da kowa. Ina da su wani lokaci ma sai ne waya da wasu suna Bauchi yanzu sun gudu, wasu ba sa nan, amma dai akwai wasu ko a cikin garin Manchok zaka ga. Na ji wani yana ta ce dukka kudancin Kaduna babu gidan Bafulatani ko guda ɗaya. Gaskiya karya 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 ne.
To, Ibrahim Modibbo, da jin sunanka dai an ce Modibbo an san Bafulatani ne. To, yana yiwa a bar kiwon nan a dawo birni, saboda tunda dai kiwon ya zama fitina, ana ganin Fulani dama da suke ita shiga karkara, sun san karkara, suna yawo da shanu. Yanzu ma amma wasu suna ƙoƙarin nuna cewa masu ta'addancin ba wai su ne makiyaya ba, akwai dai Fulani a masu kiwo, masu hidima gabansu, amma kuma akwai waɗanda kuma su kuma ta'addancin suka sa gaba. Anya yana yiwuwa a rabe hanta da jini?
To, yanzu dai kamun in zo wannan tambaya da kai, bari in dan tofa albarkaci baki na batun shi Sarkin Muri. Idan ka duba shi mai martaba Sarkin Muri Alhaji Abbas Tafida Bafulatani ne, ba wai shi Bafulatani ne uzul, ba wata kabila ba, shi Bafulatani ne uzul. Saboda haka ya ga cewa akwai takaici ne, kamar gwamnati ta kasa yin maganin wannan abin da ke fara da mutanensa. Shi kuma zanna ya ga cewa to yanzu me zai iya yi? Gwamnati ta kasa ba da tsaro, mutane wayannan burroji suke zuwa daga daji su zo su fito. In ka duba yawancin wayannan Fulani da yadda kake magana nan, wayansu su din fa daga Niger, a'a su Senegal, ina ina suke shigowa. Don ni tun da na tashi Na ga Fulani na daji masu kiwo, ban taba gani ba Fulatani yana riƙe da bindiga ba sai kwanan nan. Amin, sai da aka tashi yanzu da ake wannan batun wannan masu sace mutane. Tun da tun fil azal ba Fulatani an san shi da riƙe sanda da kuma adda. Idan zai je sare itatuwa da sauransu, in za a nemi abinci ma shanu, shikenan, illa iyaka. Amma yanzu an waye gari an zo an sami wa'annan wanda suka san dazukan nan gaba ɗaya, daga nan har Senegal sun sani, taka da kafa suke, ko da dare sun san inda hanyoyin da suke bi. To wa'annan su suka bata Fulani. Abbas Tafi da ya tashi ba Fulatani ne, ya ce lalle lalle dole ne mutanen nan su bar dazukan nan. In ka duba Taraba yanzu, wallahi yawanci su ba su su kwana su yi bacci da idanunsu biyu. Za ka ga za a zo ta windo, za a ga mutum kana bacci, za a zo a ja kafanka ta windo kana ihu a tafi da kai. Saboda haka abun ya zama abun takaici ne, mutane sun tsorata, mutane suna kan fargaba. So sarkin nan ya ga cewa lokacin sallah ɗin nan lokacin da ya kamata duniya su san cewa ga abin da yake damunsa, abin da yake damun mutanensa, kuma dole a yi maganinsa. Shi yasa da ya tashi ya yi bayan da gama huɗu ba, ya zo ya tashi zai magana, ya gaya musu akan cewa lallai fa ga matakin da ke so ɗauka. Dole ne su bar waɗannan dazuzzuka, su bar sace mutanensa, su bar ɗiban matan mutane su je su yi fyaɗe da zina da su da sauransu, su bar ƙwace dukiyar mutane. In sun kama mutane sai an biya ransu ko kuma sai an biya diya ɗin nan. Saboda haka ni daidai ne na ga abin da sarkin nan ya yi daidai, kuma ni ina ganin cewa gwamnati ya kamata ta shi haikan da na'i. Don gaskiya fi sabilillah, yadda aka samu Tukano ɗin nan, Allah ya sa Tukano nan ta yi albarka, mu samu yadda za a yi a samu mafita. Don wa'annan ba Fulani na dajin nan wallahi su suke bata sunan Fulani duk duniya. Ni yanzu wasu lokuta sai in ji kunya in ce Fulani da aka san su da kunya, an san su da imani, mutane ne waɗanda aka san su da tarbiyya, za a tashi a waye gari a ce a Fulani barayi. Allahu akbar.
Malam Nasiru Zaharaddin, har yau dai kan maganar rashin tsaron nan, za mu iya mu ci gaba da muhawara mai ya kawo wato Fulani suka yawaita cikin wannan aiki na ta'addanci, kuma shi yasa har ma a wasu jihohi in an samu wasu hare-haren ko da ba Fulani ba ne su ake fara zargi, a ce sun kai hari wuri kaza da wuri kaza, ko da ko ba su ba ne. Amma wannan mu bar wannan sauran lokaci. Na fi son mu koma kan batun wato yanayin da mutane da yawa, ɗaruruwa in ba dubbai ba, a ƙasar nan suke ciki na baƙin cikin an sace musu 'ya'yansu da suka haifa, suka rena, suka kai makaranta, suke biya musu kuɗin makaranta don samu rayuwa. A zo dare ɗaya a kwashe yaran nan, ka ga cewa ba abin da hukuma ta iya yi, dole sai iyayen nan yanzu su ne suke bi suna tattara kuɗaɗe, suna sai da kadarorinsu don su samu su amso yaran nan. Kuma na ga kamar yadda muka ambata tun farko, an sako yara kamar 28 a Kaduna daga wata makaranta da aka sace yaran wajen 121. Kafin wani ɗannan guda takwas an sako wasu guda shida. In ka ga hotunan suna da sosa zuciya, wasu yaran sun dawo suna ɗange shi, wasu sun yi muguwar rama, suna kuka, iyaye na kuka. Wani abu ne wanda ba za su taɓa manta da shi ba a rayuwarsu. To amma wato daɗin daɗawa, mutane suna ganin yanzu ta fara kai kamar yanzu a jihar Neja, wasu iyayen ma na yaran da aka ɗauka a wata islamiyya sun kai wato makura, sun haɗa kuɗi, an haɗa miliyan 20 da wani abu, an haɗa miliyan 30, duk an kai ma wanda suka sace su. Yanzu kuma suna magana cewa a'a, ai akwai miliyan an wato an masa zamiya ko kuma an zare miliyan 4, kuɗin 30 ɗin da aka kai ba su isa ba. To yanzu har wasu iyayen sun fara magana cewa su ba wani sauran abin da za su yi, duk ma abin da za a yi da wannan yara a yi. Kai ya kake ganin za a sha kan wannan matsala? Akwai wani abin da kila ko gwamnati ko kuma gwamnatin tarayya ko ta na jihohi ko sarakunan gargajiya ko al'ummomi suke yi don taimakawa waɗannan, ba wa yaran kaɗai ba, har da su iyayensu da danginsu da suka shiga wannan baƙin ciki?
Kafin in zo wannan ansa sai na koma inda ka ce mu bari sai nan gaba ko yaya in taɓo wannan, saboda wa zan taɓo yanzu maganar da Ɓaleri ya yi, wani kasurgumin ɓarawo da yake daji a jihar Kaduna. To Ɓaleri ya ce abin da ya shigar da shi cikin wannan harka ta satan mutane, yana da nagge-nagge wajen 1000, ko da yake ya faɗa kuma cewa cikin nagge-naggen nan 723 ne nasa, amma sauran sata su yayi, an kwashe masa su.
Ana kwashe masa su ya tagayyara.
Wa ya kwashe?
Yan uwansa Fulani su suka kwashe masa. Kamar mun dawo maganar da shi Modibbo yake yi, yan uwansa Fulani, da kuma maganar da shi kansa Ben ya yi, yan uwansa Fulani su ne suka kwashe masa wannan. Shi ne ya cusa shi cikin wannan, kuma ya ce ya ga yanzu ga uwar Shekau nan ba abin da ya same ta, amma shi da ubansa da uwarsa duk an kama su, an ce ai Fulani za mu kamo iyayenku mu kashe su. Haka aka yi wa Turji, shi ma sai da ya kakkama mutane a ƙasar Shinkafi, sannan aka sako babansa da aka kama a Jigawa. To kaga wannan kenan. Mu dawo kan wannan abubuwan da suke faruwa. Kaga gwamnati a nan ya kamata ta bi kadin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, ko da yake tuni abin ya riga ya wargaje, ya lalace, an riga an yi ta'adin, kuma sun riga sun saba da kuɗi, kamar su Turjin, su shi Baleri, sun saba da riƙe miliyoyin kuɗi a hannunsu. Yanzu ka ce su koma kan harkar shanu kawai ba zai yiwu ba. Kuma ya ce shi a daji ma zai mutu, ba ma zai shiga birni ba. To kaga kuwa in dai har yana dajin nan, hanyar da zai riƙa samun kuɗi shine ta kamo waɗannan yara. Saboda haka tilar gwamnati ta samo wata hanya da mutane su samo hanyar ba da bayanai, kamar yadda shugaba Buhari ya kira a gare su a ƙoƙarin samo bayanai.
To man nasu, ana cewa ko an samo bayanan an kai, gwamnati ba ta da ƙarfi, ba a ga tana da ƙarfin da za ta iya zuwa ta maganin wannan matsala ba ta kenke.
To watakila yanzu da yake sun fara samun kayan aiki, kuma ya kamata su kansu gwamnatocin da ta tarayya da na jihohi da na ƙananan hukumomi su fara duba cewa akwai bara gurbi a cikin ma'aikatan nan. To idan har ba za a tace bara gurbin da ke cikin ma'aikatan tsaro ba, to wannan matsalar ba za a warware ta ba.
Ben Shemen, abin da ke faruwa a Najeriya yanzu, musamman a makarantun nan, yana kashe ma wasu gwiwa akan yadda suka 'ya'yansu makaranta. In aka duba, ba wannan ne karan farko ba, ba da jimawa ba an sace ɗalibai wajen, ana magana ɗalibai wajen fiye da 500, wasu suna cewa 800 a Kankara a jihar Katsina, wanda daga bisani dai aka samu aka karɓo su. To idan wannan al'amari ya ci gaba, anya akwai yiwuwar wato mutane za su iya zama hankalinsu kwance a inda suke? Saboda yanzu abin da, kamar yadda na faɗa tun da farko, na ga hotuna na masu sosa zuciya na irin abubuwan da suka faru ga iyaye da 'ya'yansu da aka sace.
Wato kagan akwai abin da ana ce psychology of war. Idan an zo fannin yaki, masu taɗanci dama akwai abubuwa da ana ce masu soft target. Kagan yadda ana ganin hotunan yara nan kamar za su mutu ne, za su yi wane ne, irin abin bar da tausayi ɗin nan. To su za su so irin mutanen nan ne ko kuma tsofaffi su za a kakama. To in an kakama su, to dole ne abu ya nan da sauri, kada fa su tafi. Banda haka akwai abin da ana ce suna so su embarrassing government, kun gaza, ba za su iya ku ba irin yaran nan karya ba. Shi yasa za ka gani su so suke a ce makarantar ma an daina zuwa, yara an ba su tsoro, ba za su so su je haka. To a mafita fa wani lokaci ya kamata a duba akwai wannan ECOWAS treaty wanda aka ce idan kai daga ECOWAS ne, in ka fitar daga Niger ko Senegal, ba wanda ya isa ya tare ka, kai dai ka yi tafiyanka duk inda za ka je ka je. Ma za ka yi talle ne, ka je da shanu ne, ka je da koko ne, ka je da wane ne, ko motoci ne. A'a, ECOWAS free movement of persons, goods and services, abubuwa da ke nan kenan.
Yarjejeniyar ƙasashen ECOWAS.
Haka idan wannan abun muka gan fa ya kawo mana illa a Nigeria, ya kamata a duba ƙasashe da
Kana ganin matsalar ta shigo ne ba wai daga nan ta fara ba?
Gaskiya In ka lura ba, dan sanda ya ce akwai sansanoni guda nawa? 29. 29 ɗin nan akwai guda ɗaya wanda 'yan Najeriya ne suna nan, amma 28 duka 'yan ECOWAS ne. Ba sa jin Hausa, ba sa jin Turanci daga Faransawan nan.
A cikin jihar Zamfara shine Sanata Sa'idu Dan Sadau ya yi rubutu yana bayyana yanayin da jihar take ciki ko?
Zamfara. Haka. To idan fa sanata ya gan wannan abu kuma ya faɗa wa gwamnati, dole ne a doka matakai. Nan Mpape ba an ce barayi sun rubuta wa wasu gidaje a nan Mpape ba, wai su fara na kaza Za su iso. Idan har barawo zai rubuta wa al'umma wai ga su za mu zo mu yi sata, kowa ya ajiye kaza kaza, in ba haka ba ga abubuwa da za su faru. Gwamnati ya kamata su duba su gani, in ma za a kwashe mutane ne a yi aikin nan, a kara su. Muna da NICOM.
Nufin a ƙara yawan ma'aikata, jami'an tsaro.
Ƙwarai ƙwarai da ƙwarai, kuma a sake a masu training. Muna da NICOM sat ɗin nan wanda sun ce ko da ina ne faɗin Nigeria.
Tauraron ɗan adam.
Haka wanda nan Luba yake, a kuma aka ja an harbi daga China, sun ce kowane gida, kowane layi a nan Nigeria suna ɗaukawa. To me yasa ba amfani da su? Me yasa aka kashe kuɗaɗe, dubban kuɗaɗe aka yi wannan abun, a ce baya taimakawa yan security? Aka tashi wai kowa ya register SIM card, aka tashi kowa ya BVN. Yanzu nan ma na gani an ce wai masu karɓa kuɗin banza wai ma sai an biya su a bankuna. Me yasa ba za a iya tracing ba?
To, Malam Ibrahim Waduba, na dawo dai gare ka. Ina jin wasu suna faɗa, wasu su ce ai wata ajanda ce ake da ita ta wato maida Najeriya ko kuma wani sashe na Najeriya ƙarƙashin mallakar Fulani. Ina jin kuma wasu suna cewa ai to gashi shugaban ƙasa Bafulatani, yana da manya-manyan jami'an gwamnatin shi Fulani ne, ya kamata a ce sun iya wannan magance wannan matsala. Ba su yi maganinta ba, amma sun tafi suna ƙoƙarin su magance matsalar Biafra da kuma Sando Igbo.
To, ni da a gani na, kamun zo kan wannan, wallahi ɗazu kamar da ke magana batun iyayen yaran nan, an ƙara jaddadawa da na gansu a wani bidiyo da aka aika da safen nan, wallahi hawaye har ya zuba idona, ko ba don ko don ganin cewa yadda yaran na 'yan Kaduna wanda aka sace a wannan makarantar Baptist ɗin nan, Bethel ɗin nan, wallahi idan ka ga yadda iyayen suke zuwa su kama suna kuka, wayansu goyi yaran nan, in ka ga yaran wayansu fa suna ɗingishi, ba sa iya ma tafiya, yaran sun ga azaba. To dole ne gwamnati ta shayi kan da na'i. Ni ina fata wannan Tokano Tokano da aka ce aka kawo ɗin nan, Allah ya sa ta yi maganin wannan abu, don ganin cewa idan har Tokano nan ta aiki sosai, yadda 'yan Amerika ɗina suka shigo Sokoto suka ɗauki mutum ɗaya, ka duba daga Amerika aka ɗauko jirgi aka ɗauko mutane don mutum guda ɗaya tak, amma a nan za a saci yara 200, 300. Kuma gwamnati nan ta ce wai ba ta so, yawancin gwamnati babu ma kamar gwamnatin jihohi, wai cewa kada biya diya. In dai ba za a iya biya diya ba, to a yi ƙoƙari mana kwato yaran nan, amma abin ba zai faru ba. To yanzu sai a bar iyaye su je su sai da gonakin su, sai da gidajensu, wa'ansu har da matansu ma suna sayarwa don a samu kuɗi yadda za a fanshi yaran nan. Abin tausayi. Ni a gani na ya kamata gwamnati ta tashi ta ga yadda za ta yi ta maganin wannan abu.
Wannan matsala dai da take nan, wato ga alama mutane dai duk wanda aka ɗauki ɗan shi ko aka ɗauki nashi, dole sai zai za su nemo kuɗi in dai kana so ka je ka fanso wannan mutumin. To kuma ba da wannan fansa kuma shi kuma yana ƙara taimakawa su 'yan ta'addan su ƙara shiri, su ƙara samun ƙarfin gwiwar ci gaba da abin da suke.
A to idan mutum yana da 'ya'yan shi har gwamnati ba ta taimaka ba, ya ja samu ba, ai wallahi Haji Matazu, don kawai ba mu ba ne fa wayan abun ya shafa. Da a ce an kama dan gwamna ko kuma a kama dan wani babban musanato da su shugaban kasa, da dole ne za su nemi kuɗi, za su yadda za a yi a fitar da yaran nan. Ai mutum idan kana da yaro, ka dole ne ka ji tausayi, ka ga yara an kai su cikin daji na ana ruwan sama, za a bar su ba wani mayafi ba komai, ga sanyi ga kuma macizai da sauransu. Dole ne ka yi tunani idan har kana da jini yana gudu a jikinka, abin tausayi ne. Saboda haka dole ne mu ga yadda za a yi gwamnati ta tashi haikan da na ta yi ƙoƙari yadda za ta daƙile wannan abubuwa. Su fatukanon nan su tashi, a tashi, a tashi, sojojinmu da 'yan sanda da sauransu su shiga dazuzzukan nan, su shiga dazuzzukan nan su kwato yaran nan, don wannan abun tausayi ne. Ba za mu ci gaba da abubuwa haka ba. Kuma ni kaga shi President Muhammadu Buhari, wallahi tausayin zama nake ji, ko ba don komai ba, don ganin cewa shi ba Fulani ne. Yanzu komai za a ce a Fulani za su ƙwace Najeriya. Ta yaya Fulani za su ƙwace Najeriya? Ta yaya Fulani za su ƙwace Najeriya? Ai abun da ya faɗa ne kawai dai lokacin da yake nan. To bari mu gani a 2023, a 2023, idan har Allah ya sa an samu shugaban kasa, bari mu ga ko wataƙila Fulani nan za su je na satan ne ko ya ne, ba da na kasa su yanzu ba, na san za su ci gaba. Kuma kowane shugaban kasa da ya zo ce za a abin nan, in har bai samu An naƙasa su ba, to wallahi mutanen nan dan yanzu suna cin karensu ba babbaka, suna samun kuɗi, saboda haka ba ruwansu da kiwo, ba ruwansu da komai.
Masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku a Barka da Safiya na gidan talabijin na Farin Wata. A madadin waɗanda muka kasance tare da su, wato shi Ibrahim Modibbo da Ben Shamen da Malam Nasiru Zaharaddin, Abubakar Matazu ke cewa ku huta lafiya.